Farko yana cewa hakkin uba ne ya yi wa yarsa kayan ɗaki kamar su gado da sauransu. Sannan kuma malam, me zaka ce akan maganar sadakin da ake ta maganganu a kansa na ya hau ya sauka?
Wato, shi wannan abin duka al'ada ne, al'ada ce ake yi, mu mu yi lefe, su kuma su yi mana kayan ɗaki. Ai kowa yana jin jiki. Kai in ka zo lefe kana jin jiki, su ma sun zo kayan ɗaki suna jin jiki. To amma a gaskiya in za a aure, da uba da miji su suke jin jiki. Kaga in baka da gida fa sai ka kama haya, ka biya akalla na shekara, sannan ka zo ka yi hidima aure, ka yi hidima aure, ka sauƙi baki, sannan kuma ka yi lefe. Shi kuma uba ka bashi ɗaki kawai ka share ka jira. Shi kuma uban yarinyar nan shi zai siyo maka tukunyar da zaka dafa abinci, shi zai siyo maka moɗar da zaka sha ruwa, shi zai siyo maka cokalin da zaka ci abinci, shi zai siyo maka ludayin da zaka sha fura, shi zai siyo maka buta da zaka yi alwala. Zaka shi ma wani jigata yake, wani ma har gudu. Mun taɓa samun uban da ya gudu saboda an sa rana, an sa rana, an sa rana har so kusan biyu ko uku, bai samu halin da zai wa ‘yarsa kayan ɗaki ba sai ya gudu. Sai da muka zo auren nan na gata, aka gaya masa cewa to yanzu gwamnati ta ce za ta taimaka mutane, sannan ya dawo aka yi auren. Saboda haka wannan al'ada ce, in za a iya a yin, ba za a iya ba a yafe wa juna. Kai a yafe maka lefe, kai kuma ka yafe musu kayan ɗaki. A kawo ta da tabarma, ko a kawo maka ita da katifa da fulo guda biyu. Amma kai kana son a yafe kayan ɗaki, kai kuma ba a yafe ma lefe ba, ko kai kana son a yafa lefe, kai ba a yafe ma kayan ɗaki ba. Shi yasa wannan abin malamai suka ce a ba kowa ya daidai ƙarfinsa. Al'ada ce, ba musulunci ne ce sai an yi dole ba. Amma in kana da halin da za ka yi, akwai mutunci, yarka za ta gidan miji a ce da kayan babanta ta shiga, sai ta fi kima. Don idan wani shi ya mata kayan ɗaki, gori ma zai dinga yi mata. Dinga ke da ubanki ma, yar tabarman nan ma kasa kawo ai tabarma da ke kwana, saboda faɗa yana faruwa tsakanin miji da mata. In kuma an tashi abin da ake fara na farko gori, gori. Shi sa ka ga mace inda hali ta tafi gidan miji da kayan babanta. In ya ce ta fita ta share kayanta kaf ta bar shi ba wurin kwanciya. Amma wani in shi yewa yakka kaya, in suka yi faɗa cewa zai fita, in za ta ce aje min wannan duka nawa ne, fita. Kasa akwai wanda bai ganin mutuncin an bashi ya, in ya tashi sai wulaƙanta ta ya kore ta. To saboda irin wannan, a bar kowa ya daidai gwargwadonsa. Shi sadaki alƙur'ani babu shi da iyaka. Wa ataitum ihdahunna qintaran wa atun nisaa saduqatuhinna nihla. Allah bai yanke sadaki ba alƙur'ani. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi aure mai tsada, an yi mai arha. Wani auren ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa angon bai da kuɗi. Yace ya Rasulullah ina so, ya ce je ka kawo. Yace ba shi da hali. Yace ka samo zobe ko na bakin ƙarfe. Zoben ma bai samu ba, ya ce sai bargona. Yace aka ƙwace bargonka aka bata, ai kaga in ka je gida ka karɓa abinka, ai ka dawo da sadaki gurinka. Me kake da shi? Yace Qur'ani. Yace koya mata suratul Baqara, ta zama amaryarka. Akwai ma wanda da la ilaha illallah aka yi auren. Abu Talha ya je ya samu Ummu Sulaimi, ya ce mata ina son ki, tace ni musulma ce, kai baka musulunta ba, amma na yadda ka shiga musulunci shine sadakin aure. Ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce masa Ummu Sulaimin ta yadda na musulunta shine sadakinta. Ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aka ɗaura musu aure. Kaga wancan auren an yi shi da tilawa, wannan auren an yi shi da kalmar shahada, wancan auren an yi shi da zobe na bakin ƙarfe, walau khataman min hadidi. Wannan kuma har na aluma, akwai wanda ma ya ce bai da komai, aka ce kawo takalminka.
Hadisin da an ce isnadinsa da'ifi ne, aka karɓi takalmansa aka bata a matsayin sadaki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, in ka bayar da yawa ba za a ce ka rage ba, in ka bayar da kaɗan ba za a ce ka ƙara ba, kowa da ƙarfinsa. Kaɗan ɗin wani fa mai yawan wani ne, mai yawan wani kuma kaɗan ɗin wani ne. Yanzu wani sai ya ba da sadaki miliyan 10, a gurinsa miliyan 10 nan kamar 10,000 ce a gurinka. Wani kuma 10,000 nan da kake gani kamar miliyan 10 take a gurinsa, don samo ta ɗin ma ba ƙaramin aiki ba ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama rayuwarsa, sahabbansa gaba ɗaya Abubakar, Umar, Usman, Ali da Khulafa'ur Rashidun gaba ɗaya ba su yanke sadaki ba har suka ƙare gabaki ɗaya gwamnatinsu shekara 30. Ba a fara maganan sadaki yana da iyaka a ƙasa ba sai lokacin su Imam Malik da su Abu Hanifa. Sai aka tambaye su wai mai mafi ƙarancin sadaki. Shi Imam Malik sai ya kiyasta da sata, ya ce ɓarawo da me ake yanke masa hannu? Aka ce rubu'u dinar. Ya ce to shi ma sadaki ya zama rubu'u dinar. Ya kiyasta sata da sadaki. Nan malamai wasu suka yadda, wasu suka yadda. To me rubu'u dinar? Shi rubu'u dinar ko salasu darahim. Rubu'u dinar abin da ya jawo sadaki yake tashi saboda auna shi da dinari. Idan aka auna shi da azurfa to ba zai dinga tashi ba, saboda ita azurfa ba ta tashi. Shi ko dinare tunda ana amfani da shi a duniya a matsayin dukiya da shi da dala kullun tashi suke yi. In ka koma ainihin zuwa ga dirhami za ka ga sadaki mafi ƙarancinsa 10,000 ne, in ya yawa 20,000. Saboda shi azurfa ba ta tashi. In ka koma zinare sai ka ji shi yau 90,000, gobe ka ji 80,000, gata ka ji 100, ka ji 200. Saboda haka za a iya yin sadaki da rana kaza, sadaki da yamma kaza. To sadakin ya bi dala, suna tafiya tare da dala. In dala ta tashi sadaki ya tashi, in dala ta faɗo sadaki ya faɗo. Don aka yi haka talaka wataran ba zai aure ba. So da haka mu ba ma auna sadaki da zinare, muna auna shi da azurfa. In aka auna da azurfa mafi ƙarancin sadaki 20,000 ne. Haka duk mai 20,000 ya je ya aurensa kawai.
Kiwon kare fa. Kiwon kare ko a tsaya haka.
A bar shi haka.
To shi kenan. Alhamdulillah. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya maka zuriya.